Yake buɗe ya buɗe wasu surori da su, irin su alif lam mim da sauransu. Harafai ne waɗanda kana iya cewa babu wani wasu ayoyi ko kace wasu kalmomi ko wasu ayoyi da suka ɗimatar da malaman ilimin tafsiri kamar irin waɗannan wajen ƙoƙarin sanin me Allah yake nufi da waɗannan harufa. Abinda kuma ya kawo haka shine rashin samun bayanai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wajen bayanin fassarar waɗannan harafai. Domin abin da aka samu ya inganta ga ma'aikin Allah game da irin waɗannan harafai shine ba da misali. Ya ba da misali inda yake cewa man qara'a harfan min kitabillahi falahu ashru amsalha, falahu ashru hasana. Wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alkur'ani yana da hasana guda 10. Sai ce la aqulu lakum alif lam mim harf, ban ce da ku alif lam mim harafi ba ne ba, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. To wannan shine misali da manzon Allah ya buga. Amma bayanin su wannan bai samu ba, a samu hadisi ingantacce wanda annabi yake bayanin su ba. Kuma da Allah su sahabbai tunda suke jin irin wayannan sun fahimci al-murad, me ya abin da ake nufi a nan. Malamai suka cewa ko da baka faɗi ma'anarsu ba, to amma manufarsu wayannan harafai ana buɗe su ne domin nuna wa mai karatu cewa wannan littafi wanda aka haɗa shi da irin waɗannan harafai, amma mutum ba zai iya zuwa da irinsa ba. Abin da yake nuna haka, za ka samu cewa duk sanda aka buɗe sura da huruful muqatta'a, to abin da yake zuwa bayanta magana ne akan wahayi, magana ne akan alkur'ani, magana ne akan abin da aka aiko annabi da shi. Saboda alkur'ani ake nufi, wahayi ake nufi. Alif lam mim zalika alkitab, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka alkitab, hamim tanzilul kitabi. Dukkanin zaka samu ana buɗe yasin wal qur'anil Hakim. To Allah ya ce to sai yasa galibi wasu malamai kuma suna ƙoƙari bayan cewa tana nusatar da bayi cewa wannan littafi abun haɗawa da waɗannan harfa da aka buɗe da su don jawo hankalin mai sauraro, to ɗan adam ba zai iya zuwa da wannan littafi ba. Wasu suna ƙoƙarin wasu ce alifi ana nufin kaza, lami ana nufin kaza, mimu ana nufin kaza. Zalikal kitab, Allah ce wannan littafi ana nufin hadal kitabu, amma sai ka ce zalika, aka yi nuni da harafin zalika, ismul suna ne na nuni ga abin da yake nesa. Aka ce lu'ulu'i sha'ani dan nuna girman alkur'ani, wato ɗaukaka alkur'ani. Aka ce zalikal kitabu, wannan littafi, lu'ulu'i sha'ani. Aka ce wannan littafi shine alkur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, babu wani abu wanda yake ba daidai ba ne ba a cikinsa, babu. La raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Ko ka ce babu kokonto a cikinsa cewa akwai wani abu wanda yake ba daga wajen Allah ba, babu kokonto a cikinsa. Wannan shi ke nuna maka cewa alkur'ani daban yake. Idan mutum ya littafi, za ka yi na cewa wani littafin an samu ɗan kuskure kaza kaza saboda kaza, ina yi wa kansa uzuri. Amma da yake littafin Allah ne, Allah ya ce la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Eh, ka san wanda isa ne faɗi wannan magana, ya ce ba kokonto a cikinsa. Shi yasa wannan ibara ta ja hankalin wasu musulunta. Akwai wanda ana biya masa Qur'ani, ya ce duk wannan girman littafin da duk ayoyin da suke magana a kansa, kuma littafi ne ya yi magana akan abubuwa da yawa, ba abu ɗaya ba, ba wai yi magana akan sammai ba, ba yi kaɗai magana akan ƙasai ba, ba yi magana akan dabbobi ba, duk wani abu na rayuwa sai da ya kutsa yi magana akai, yi magana akan duniya, yi magana akan lahira, yi magana akan al'ummomi da suka gabata, ya yi magana akan shari'o'i, ya yi magana akan ibadu, ya yi magana akan halittun sammai, ya magana akan halittun ƙasai, ya magana akan rayuwar ɗan adam a Cikin mahaifiyarsa ya magana kaza, ya magana kaza, ya magana kaza, amma ya ce la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Ma'ana baya tsoron a ce ga wani abu ba daidai ba. Suka ce in ba Allah ba waye zai maka wannan? Kai yanzu wani ilimi ɗaya ka ɗauka kawai kake magana a kansa, amma kana tsoron ana iya samun kuskure a ciki. Shi ko Alkur'ani ya shiga ilimin muka da yawa ya yi magana a kai, amma ya ce la raiba fi. Kuma littafi ne da ya kawo labarurruka da yawa, amma ya ce la raiba fi. Littafi ne da ya kawo maganar ibadu ibadu da yawa, amma da aka ce la raiba fi. Ka san babu wanda ya sai ya wannan in ba wanda yake yafi kowa ba, shine Allah subhanahu wataala. Ko ka ce zalikal kitabu, wannan littafi la raib, babu kokonto cewa daga wajen Allah yake. Fihi, a cikinsa, hudan lil muttaqina, akwai shiriya ga masu tsoron Allah. To zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi ba kokonto a cikinsa, hudan lil muttaqin, mai shiryatarwa ne ga masu tsoron Allah. Ma'ana wanda suke tsoron Allah to zai shiryatar da su, wanda ko baya tsoron Allah to ba zai samu fa'ida a cikinsa ba. Ba zai fa'ida a cikinsa ba. Saboda haka kuma wannan shine farkon abin da aka shi yasa suratul Baqara bayan Fatiha aka buɗe Baqara da suratul Baqara. Suratul Baqara kuma ga abin da aka buɗe da shi. Amma ka kyakkyawar muqaddima kenan ga littafin nan. Hudan shiriya ne ga masu tsoron Allah. To da ya ce zalikal kitab, wannan jimla kuma tana nuna maka cewa shi Alkur'ani ba za a ƙara shi ba, ba za a rage shi ba. Domin ya ce babu kokonto a cikinsa. Dama akwai ayoyi da yawa da suke kore a ce Ƙur'ani an ƙara shi ko an rage shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Can kuma ce kuma nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da ayoyi makamantan wa'annan. To su waye masu tsoron Allah? Ba da awa ba, bari mu ji su. Yace alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suke gaskatawa da gaibi. Wa yuqimuna salata, suke tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, masu ciyarwa ne daga abin da muka azurta musu, muka azurta su. Wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, yunfiquna, suna ciyarwa. Wannan sufofi nawa aka faɗa a nan? Sufofi uku. Suna gaskatawa da gaibu, imani kenan. Shine farkon abin da mutum baya zama mumini sai ya yi imani. Kuma imani nan aka ce bil gaib, da gaibu. Me ya gaibu? Shine abin da yake ya ɓuya ga hawas na ɗan adam. Ma'ana ɗan adam ba zai gan shi a ida ba, ba in ya taɓa shi ba zai ji shi ba, kuma ba zai ci shi a jikinsa ba. Amma ina iya ganin asarunsa, abubuwan da suke nuna akwai wannan abu, amma ya ɓuya daga hawas ɗinsa. To mutum baya zama mumuni sai ya yi imani da wannan. Amma wanda ya ce ba zai yi imani da gaibu ba, to wannan bai zama mumini ba. Shi yasa shika-shikan imani guda biyar ɗin guda, rukunan imani guda shida, dukkan suna magana imani da gaibu. Al-imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa yu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi.
Allah saka.
Mutum yayi imani da gaibu. Ba gaibu ba irin ba abin da Bahaushe yake fasara gaibu ba. Ya ce haba ina ruwana, wannan ai gaibu ne. To ba wannan gaibu ba. Ma'ana abin da yake ba shi da tabbas ko? To wannan ba shi ne gaibu a shari'a ba. Ba a fassara gaibu da abin da ba shi da tabbas. Bahaushe za ka ji muna magana ƙyale shi ni aba wani abin ai gaibu ne. A ai gaibu gaskiya ce mana.
Allah saka.
Gaibu gaskiya ne, abin da yake hakika yana nan amma ya ɓuya daga riskar ɗan adam. Amma yana iya ganin alamominsa, yana iya ganin asaru nasa. Shi yasa galibi wasu suke inkarin Allah, wasu suke inkarin mala'iku, wasu suke inkarin mace babu aljanu ma. To mutum sai ya imani da abin. To dan yaya za ka yi imani da gaibu?
Za ka yi imani da gaibu ne saboda ka yadda da Allah, kuma ka ga wato alamomi da suke nuna samuwar Allah. Kai kanka alama ce ta samuwar Ubangiji, kuma ka yadda da abin da manzannin Allah suka zo da shi. Amma mutumin da ya ce ba zai sai abin da yake ya gani zai imani da shi, to wannan ba zai imani da gaibu ba, domin mala'iku ba ma ganin mala'iku, amma mun yadda da su, mun yadda akwai mala'iku. Saboda me? Saboda Alkur'ani ya ba mu labarin su, manzon Allah ya ba mu labarin su. Shi ne alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka gaskata da abin da yake ya buya gabarin su na magana, misali kamar wuta da aljanna da siradi da hisabi. Duk wani abubuwa mun imani da su, domin mun yi imani da wanda muka yadda akwai shi ne Allah. Mun gaskata da wanda aka aiko shi ne Rasulullahi. To bayan sun yi imani, wa yuqimuna salata, kuma ake suna tsaye da sallah. Wannan shine babbar ibada da ɗan adam zai wa Allah. Ita ce gaba da dukkanin sauran ibadu. Sallah gaba take da azumi da zakka da aikin haji, tare da cewa wa'annan in baka zo da su ba, ba za ka shiga mumini ba. Amma mafificiyar ibada ita ce sallah, wadda bawa kullum yake yin gane ga ubangijin nan nasu. Allah ya ce yuqimuna, ma'ana suke ba da ita a bisa cikakkiyar fuska, a bisa yanayi mai kyau, da sharaɗanta da rukunanta. Ita sallah kuma ayoyi da yawa sun yi bayani akan sallah, hadisan manzon Allah sun bayani akan sallah. A sallah wato ibada ce da take da ayyuka, take da lokaci, take da ayyuka, take da kaza, take da kaza. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dunkule bayanai, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. A wajen manzon Allah muka koyi cewa sallah akwai tsayuwa ko akwai ruku'u ko akwai sujjada ko akwai sallama ko. To ne ba ne za a fara yi? Sai an yi tsayuwa ko sai a yi ruku'u ko sai a yi sujjada ko sai a zauna ko sai a dago ko. A wajen wa muka koya? A wajen manzon Allah. Kamar yadda dubbannin al'umma suka koyo karatun Alkur'ani daga wajen manzon Allah, haka nan suka koyo yadda ake yin sallah ga wajen manzon Allah. Shi yasa manyan ibadu waɗanda suke da ayyuka da yawa, annabi sai ya dunkule bayani ya ce ku yi kamar yadda ku ina yi. Haka ya faɗa a cikin aikin hajji: khudhu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajji a gurina, sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi yasa wani ma ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, yaushe ne lokutan sallah? Sai ce ka zauna kai kwana 2 a gurin. Ya kwana 2 a wajen manzon Allah, ya gani lokaci kaza annabi zai fito a yi sallah, lokaci kaza, ya ce ka gani, to wannan shine lokutan sallah. Ma'ana ka gani a aikace, ka gani a aikace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin lokutan sallah, yayi bayanin salloli da aka wajabta mana, yayi guda biyar, yayi bayanin rukunan sallah. A gurin sa san cewa azhar, asuba raka'a biyu ce, az-zuhur raka'a huɗu ce, la'asar raka'a huɗu ce, magariba raka'a uku ce, isha raka'a huɗu ce. A wajen wa muka abun aka koyo? A wajen manzon Allah. Shi ya koya mana cewa wayannan salloli ana karatun su a asirce, wayannan ana karatun su a bayyane. A gurinsa muka koyo cewa wayannan salloli ga lokutansu, wayannan salloli ga lokutansu. A gurinsa muka koyo idan mutum ya samu rafkanuwa ga yanda zai yi. Idan ana so a mai da kai arne, sai a raba ka da manzan Allah. Shi kenan sai ka je wani ya ta yawo da kai, shi zai koya maka addini. To sallah ita ce ginshiƙin addini. Sannan kuma bayan sallah sai ce wa mimma razaqnahum. Nan in za ka yi fassara ko ka ce in ka ga dama ka ce wa mimma razaqnahum, Allah ce daga abin da muka azurta su yunfiquna suna ciyarwa. Ko ka fara fassara yunfiquna din, yunfiquna suna ciyarwa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, daga abin da muka azurta su. Ma'ana Allah shine mai azurtawa. Ma'ana daga abin da muka ba su to suna ciyarwa.
Nan da ya ce mimma daga abin da ke nuna kenan ba duk abin da Allah kenan ya baka ce ka ciyar ba, daga shi dai aka ce ka ciyar. Ciyar wannan kuma a wahayi, ayoyin manzan, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzan Allah sun mana bayani akwai ciyarwa ta wajibi, akwai ta nafila, akwai ta mustahabi da sauransu. Kamar zakka, aka ciyarwa ce ta me? Ta wajibi. Kamar mutum ya ciyar da wanda wajibinsa ne ya ciyar da shi, shine ‘ya'ya, mata, matansa, ‘ya'yansa da iyayensa in ba su da shi, dukkanin waɗannan domin bin ma razaqnahu yunfiquna da kuma.